Ya taɓa cewa bayan an ba shi manzanci, ya ce a lokacin kafin a bani manzanci an taɓa kira na wani taro a gidan Ibnu Judu'an. Waɗanda suka kira taron nan gaba ɗaya ba musulmi ba ne, kuma ba bisa ga musulunci an ka kira taron ba, amma dai mai taron ya ƙunsa, ya ƙunshi taimaka ma juna, tallafa ma juna, da mai ɗan ƙarfi a taimaka mashi. To mahallu shahidi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na halarci wannan taro, na ji daɗin tattaunawar da an kai a wannan taro. Ko yau ina manzo Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka gayyace ni irin wannan taro, wallahi zan tafi. To shi an mahallu shahidi, yana Rasulullahi, shugaban annabawa da manzanni, limamin mala'iku, ya ce amma yau ɗin nan da za a kira shi wani taro wanda za a shahi taimaka ma al'umma, ko ba musulmi ne da kira wannan taro ba, in dai taimaka ma al'umma, ya ce da sai ya halarta. To duk wani al'amari wanda aka yi don a taimaka ma wani ba ƙaramin al'amari ba ne, muhimmin al'amari ne. To muna nuna jin daɗinmu a madadin dukkan wannan hukuma baki ɗaya, muna maraba da su waɗannan baƙi namu waɗanda suka halarto, kamar yadda muka maraba da waɗanda aka kirawo suka karɓa suka zo. Muna roƙo ga Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Abinda aka so a isar na saƙo, Allah ya sa waɗannan wakilai su ɗauki wannan saƙo da kyakkyawar fahimta, kuma su je su isar da shi, su yi aiki da kyakkyawar fahimta. Kuma abubuwan da aka so a ƙaddamar gaba ɗaya, muna roƙo ga Allah ya taimaka mana. Kamar yadda daga ƙarshe naka roƙo ga Allah ya ƙara taimaka ma duk wani mutum, duk wata cibiya, duk wata ƙungiya, duk wata hukuma mai taimaka ma bayan Allah. To muna roƙo ga Allah ya taimaka mana baki ɗaya, ya kuranye mana matsanancin halin da muke ciki, ya kawo mana sauƙi da aminci a wannan jiha tamu da wannan jihohi da ƙasar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Masu neman gudunmuwa ta neman shiryarwa ko kuma neman aza su bisa ga hanya wanda yake ita ce madaidaiciya. Mu kuma wajibinmu ne mu ƙarfafa musu gwiwa ne da wakafi. Kowane sati da kuma kowace rana muna haɗuwa da masu buƙata daban-daban, marasa lafiya da kuma masu neman gudunmuwa ta wurin zama da neman gudunmuwa ta tafiya, kila daga Zamfara zuwa wani gari, ko kuma guzuri ya katse ma mutum ya samu kanshi cikin Gusau ko kuma ɗaya daga cikin local government na jihar Zamfara, wanda yake zai tuntuɓi masarauta don a taimaka mashi da guzuri ya isa inda zai tafi. Kuma mun san cewa duk waɗannan abubuwa sifi ne ɗaya daga cikin takwas waɗanda Allah ya wajabta ma kanmu cewa mu karɓi zakka hannun waɗanda Allah ya hore mawa, mu karɓi wakafi hannun wanda bai iya fitar da zakka ko kuma wanda zakka ma ta bai kaɗan ya bayar a ba waɗannan mutane. To waɗannan ƙungiya da ta tuntuɓe mu na cewa mu zo mu haɗa hannu da su mu yi wannan aiki. Dama ko da muka zo wannan gida, ga mai girma ciyaman nan zaune, mun tattauna da shi cewa abin da muka fahimci yana kawo ƙalubale ga wannan hukuma tamu shine muna neman bayanai na al'umma waɗanda za mu taimaka, amma kuma neman yana ba mu wahala har ƙwarai. Sadda muke sa son zuciya wajen haɗa waɗannan mutane, idan aka ce a kawo marayu, a kawo mabukata, sai kowa ya je ya duba wani mutum wanda ya fi kusa gare shi ya ba da sunan shi. Amma wannan ƙungiya ita tana da ƙwarewa, sannan ƙungiya ce wanda yake tana zaune da ƙashin kanta, ta saba yin wannan aiki na tantancewa. Mu kuma kamar yadda kuka sani, aikin gwamnati aiki ne na mutum ya zo ya aiki ko ya tafi ko kuma a ɗauke shi zuwa wani wuri. To wannan abin ya sa ko da an ɗauko wani tsari wanda yake za a tantance mutane na gaskiya, da zarar wannan shugabancin ya ƙare an kawo sabbin shugabanni, abin yana ba da matsala, kuma sai a koma wa gidan jiya. Sadda za a je a nemo mutane makanci a zo a ba su, wani ma bai buƙatar taimakon. Za ka je wasu wurare na gwamnati inda ake ba da taimako kashi-kashi, za ka kashi 90 na mutanen da za a ba wannan taimakon tsakani da Allah ba mabukata ba ne. Wannan ƙungiya muna gode masu da wannan nema da suka zo wajenmu na cewa mu haɗa gwiwa da mu da su Mu yi wannan aiki. Dama ko da suka zo muna cikin neman yadda za mu yi wannan aiki. To alhamdulillah, hanyar da suka kawo mana mun gamsu da ita, kuma ita ce muke son mu sanar da ku hanyar da za a bi wajen zaƙulo mutane. Mun fahimci kamar yana cikin abubuwan da ke jama mutane shiga abin da bai kamata ba. Yaro maraya ne, bai da uwa, bai da uba, kila an kai shi wani wuri riko. Tashi ganin cewa yana cikin wannan maraicin zai sa ya zama bai jin magana. Daga rashin jin maganan nan akwai waɗanda yake kila suna amfana da rashin jin maganan nan tashi su ɗora shi kan hanyar abin da bai kamata ba. Daga nan sai ya shiga matsalar shaye-shaye, daga shaye ko abin da zai je ya sai kayan shaye-shayen nan. Kwanan nan muke samun matsalar wani yaro, an kawo shi nan, za ka gan shi kammalallen yaro ne, amma babban matsala a wanda yake zaune ya dame su, ya ishe su da sace-sace. Da aka bincike abin da yake yi da abin da yake sata nan, shaye-shaye ne kawai yake zuwa ya sayi, kuma tun daga 1,000 har naira 40,000 yana iya kashewa sai abin da zai sha. Irin wannan abubuwa su muke so mu maganta, kuma yana daga cikin aikin da ya kamata a ce hukumomi dama sun yi tsaye kawai irin wannan aiki, wanda shi ya kawo mu cikin wannan matsalar tsaro da muke fama da ita. Shaye-shaye da rashin gata da rashin mafaɗi duk shi ya kawo mu cikin irin waɗannan abubuwa. Da fatar cewa za ku yi amfani da wannan dama da aka zaɓo, ba don ku kaɗai ne ba, idan tunanin cewa da mu da ku duk wannan wajibi ya ta'allaka gare mu na muga cewa mun tsalkake al'ummarmu, 'ya'yanmu, ƙannenmu da 'yan uwanmu maza da mata wajen fadawa cikin irin wannan abubuwa na asha, wanda yake shine ummul haba'isin da ya kawo mana wannan babban matsala ta tsaro da muke fama da ita. Idan an ba ku wannan horarwa ta musamman, muna roƙon ku da Allah ku yi amfani da wannan dama da aka ba ku, ku Allah. Kada a sa son rai, kada a sa son zuciya, kada mutum ya ɗauka cewa ɗan uwan shi kawai ko kuma ɗan abokin shi kawai zai zaƙulo. A zaɓo mutane tsakani da Allah wanda yake shi zai sa mu cimma abin da muke buri. Da fatan za a fara wannan taro lafiya, a watse lafiya.
Mai girma CSP.
Taro wanda za a ci gaba da gudanarwa a wannan wuri, kuma muna ƙara roƙon Allah ya ba da nasara da kuma sa albarka manufofin da aka so a cimma, Allah ya sa a cimma su kuma a samu nasara cikakka, kuma mahalarta kuma abubuwan da aka bayarwa za a yi rubuta abubuwa, a rubuta abinda ba a gane ba a yi tambaya. Shi a amfanin halarta kowane irin taro. Shi duk yadda kake, insha Allah, sannan ka halarci wani zama, kowane irin zama ne, to sai kaga ka samu karuwa, kuma sai kaga cewa a cikin wannan zama ka samu wani haske wanda aka haskaka maka. To balle aikin da za a gudanar. Kyawun bayani ga waɗanda za a yi ma bita da kuma karanta tambayoyinsu ga abubuwan da ba su gane ba. Allah ya mana muwafaka. Assalamu.
Yabo Alhaji Abubakar Magaji, kuma yanzu a shiga aji na farko.
Sana amfani da wannan? To na jina, na baya na jina. Eh? Yawa. Jama'a, assalamu alaikum. A yi amfani?
Eh, ka yi amfani da shi.
To, wai tana da murya suna.
Yawa. Mun fara class, za mu fara da introduction. Farko dai wannan gabatarwa kenan. Farko dai shi ainihin wannan project ɗin kuma ƙarƙashin hukumar 'yan sandan Ingila, sai suka ce bari mu fara testing mu ga mani kamar a zama mai gishiri a ce a testing ajiya, in yayi sai mu ci gaba. Makasudin shi, mafarin yin shi shine ana ta cika gidajen yari, ana ta kama mutane da laifuka. To amma fi sabilillahi 'yan sanda abin ya sha musu ƙarfi, suka ce to shin me yasa suke aikata laifin? Kamar da sakatare ya yi bayani, dan abu dan kaɗan yana iya tura mutum ya shiga cikin ɓanna, ya shiga cikin group masu aikata ɓanna ga ƙasa, sannan ya zama mutane matsala da hitina ga al'umma. To wannan shi yasa sun ka yi ƙoƙarin hitowa da wannan tsari. Sun yi shi ƙasashe da dama kuma sun ci gaba, sai Allah ya kaddari suka shigo da shi Najeriya. Bari ba ku misali. Akasari kashi 85 na duk 'yan ƙwallon nan da ake ta kuwa Najeriya, su Messi, suwa suwa, Wallahi duk tsohin 'yan ta'adda sun kai ritaya. Akasarin su duk 'yan tsohin 'yan ta'adda sun kai ritaya, sun ka ɗaukan mu kansu hanya ta gari. To wannan shi a tsarin da an ka zo da shi. Ana so duk hanyar da aka bi, saboda kamar ice na sanar da babban ruwa ne yana mutuwa. Waɗannan ƙungiyoyin da kamar ta'addanci ƙasanmu sanda suna samun mutane suna shiga ko ƙarfi masu ke, amma idan suka rasa samun wanda ka shiga cikin ƙungiyoyinsu, za ku ji bayani ga malamai, wallahi da kasa ana ɗaukar ma'aikata haka suke ɗaukar 'yan ta'adda suna je zuwa shi. Sannan yanzu wanda ya yi ni bai ci ba, ya kwan bai ci ba, shi in ya ga 10,000 shi na barin su. To wannan shi a tsarin da an ka zo da shi. To an ka zo sai an ka ce a jaraba shi a Zamfara da Bayelsa da Lagos da Ado Ekiti. A nan Zamfara sun yi analysis, sun fahimci cewa akasarin waɗannan ƙungiyoyin na ta'addanci da unhwani da yaran saboda sun zama vulnerable ga shaye-shaye, sun zama exposed ga shaye-shaye. Sai a zo kayan da baka samu kuɗin da ka sha ko sigari ba, a baka 20,000 su baka shawa a cika ma filar da abinci, sai a zo a ce ka zo ka shiga cikin wata muguwar ƙungiya. Akwai hujjoji wasu da muka haɗu su. Wannan sai suka zo shi Zamfara. To in suka zo da shi Zamfara, ba ma'aikata za a kawo su yi shi ba. Shi yasa duk wanda an aka san shi ma'aikatan jihar da wanda muka aiki su nan duk yan jihar nan. Kila yan sanda ɗaya da wani ɗan sanda da aka ce an kawo da wani, amma dai ofis ɗinmu tana nan Ministry of Women Affairs na an ka ba mu ofis. Sannan ni kaɗai nake, sai volunteers kuma ko su yan gari na. Sai aka ce sama Abuja za a yi babban ofis wadda na tabbata za a muku bayanin ta, ƙarƙashin ofis ɗin Inspector General na 'yan sanda. A state za a yi kwamiti ƙarƙashin kwamishinan 'yan sanda, sai kwamishinan 'yan sanda ya ba da ma'aikaci ne CSP Mustapha, shi ya chairman. Ministry of Women Affairs ta ba da Hajiya Inaku, sai sakataren kwamiti. Akwai malaman addini, akwai na ƙungiyar Izala, akwai na ƙungiyar Tijjaniya, kowane akwai ciki, saboda matsala ce ta jihar Sokoto, ta jihar Zamfara ne, dole na sai kowa shi ciki. Akwai ma'aikatar information cikin wannan kwamiti, akwai ma'aikatar zaka cikin wannan, akwai ma'aikata, kowace ma'aikata tana ciki, akwai General Ministry of Justice. Za ku mamaki ganin abin nan hukumar haɗa kiyaye haɗari. To wani lokaci da su muke amfani. Akwai wata rana da muka sa aka kama truck an za a wucewa da ita nan a shigo da ita Zamfara, ba zan so iya bayanin su suke ba, da ƙwaya dankali da ƙwaya da ba kuma sani ba. Irin haka shi sa dole idan civil defense kowa sai sun shigo. Da farko da muka shigo ana tsammanin muna neman mutane ne domin a kama su. Yan sanda sun ce ba kamu muka magana ba yanzu, abinda muka so don Allah a taho a ballahi, me ka sa a ballahi, matsala da su sa. To wannan shi kawo shigo hukumar zakka da malaman da a cikin garin Gusau da kewaye domin wa'azi. To a yadda muke abin nan, kowace local government muna da tsari na irin wani kwamiti na jiha, amma shi iyaka ta local government ita ka aiki. In ya gama aiki ya tantance ya hidda waɗanda ya kasan shi ba irin wannan tallafi da aka gani cikin wannan halin, sai ya zo ya kawo ma kwamitin jiha shi ce ga abin da muka abin nan, kamar Maru local government muna da mutum 30 da muke so mu tallafa ma, kuma za su ci kuɗi kaza. In sun duba sun amince, su ce mun amince, ga kuɗi ku ci gaba da aiki. Amma saboda testing na local government biyu ɗaya muka fara aiki da Maru da Bungudu. Sai wani bawan Allah mai hali ya ga an yi wani aiki irin wannan, Allah ya ƙaddari cikin hikimar Ubangiji yaran nan sun canza fiye da aka zato. Sai ce dan Allah a zo a yi shi nan tsafi, shi zai ba da kuɗi. Ya ba da kuɗi suka yi CPP irin waɗanda da hukumar zakka ta aka ta ce ku yi kowace Emirates. Suka yi. Yanzu haka ran Asibir za a yaye su, sun gama training ɗinsu wata 2, an koya musu zanin gado. In yanzu sun ka ɗinka zanin gado an kasa shiga leda, ka zo kasuwa za ka wanke ya kana sanye.
Daga cikin waɗanda har mun samu su Allah ya gama sun yi aure.
Ga guda ta nan.
Eh, za su yi aure. Kuma mun ji daɗi haka sosai. Wasu sun bar shaye-shaye, wasu uwayen sun kira mu sun ce su ba su yi mamaki, su tuna mamaki da za a ce a yara sun canza. To wannan shi a tsarin da kawo hukumar zakka ta shigo ciki domin tallafa. Kamar yadda sakatare ya bayani, don Allah muna roƙo duk abin da za ka yi kai adalci, saboda Allah zai tambaye mu dukan gasar da bamu da ansa da za mu ba su, kuma sai mun bashi da dole. In an ce a zaƙulo waɗanda sun cancanta, to Allah ai aiki na tsakanin da Allah. An san ba a rasa son rai, amma in za ka sa ɗan uwanka to ka sa wanda adda buƙata irin wannan wanda aka buƙata. Shi yasa akasari muna aiki da waɗanda yake yan shaye-shaye. Da tahowa aka kawo gaban sakataren zakka ya duba ya gaba bai ga dokar ba, ya san an yi son rai. Magana ta gaskiya. Akwai matan da wallahi matsala ta kai su ga shiga irin wannan. Kuna da labarin mata suna taimakawa ƙwarai ga ƙungiyoyin na ta'addanci. Matanmu na nan ga wallahi saboda matsala. Akwai bayanin da aka yi shekarar da yau sati guda da haɗuwar mu da hukumar zakka nan wurin ga, kuma ga kuma aikin da suka yi. Wallahi cikin matan da suka ba akwai wanda uwarsa da aka ce mata ta canza. Wallahi da kuka ta zo ta same ni, mun yi wata bakwa ambassador, mun haka ta garin nan, ta zo ta ce sai ta zo. Wallahi ta yi mamakin da ita ta canza. Na gaya muku yarinyar nan in ƙwaya ta gagara ɗauke ta da kusa a kai ta wani wuri, ita ka zuwa ta ɗauke ta. Amma wallahi ta bari, yanzu ta kama ɗinkin tela, tana kuma koya ma yara, kuma sai hukumar zakka ce sai ta ba ta tela, ba ta da tela, ta bari. Kuma abin da ɗaya kai ta tana son ta yi da boko babu hali, da nan ta shiga wani hali. To kaga yanzu sakatare ya ce misali a samu irin wannan mata kana fara kawo ya kalamu ilahi ka ce ga halin da take ciki. Mai tsakani da Allah mu taimaki al'umman mu, Allah shi taimake mu. To kamar da tsari shike, hukumar zakka ta yi duk abin da ake. Abin da muke kira ga mai girma gwamna, ya san da wannan tsari kuma ya yi alƙawalin tallafa ma wannan tsari ta irin wannan. Ya faɗa ya ce ya sha ba da tallafi, amma sai yanzu ya fahimci tallafin nan bai kamata ya ce haka nan ba, saboda sai an gyara mutane hali. Yanda muke yi mu ba wai tallafi ɗaya muke ba su ba, shi a haɗe mu da hukumar zakka za mu yi abin da aka ce mu gyara halinka. Akwai lokacin za mu ɗauka sai mun tabbatar da ka bar shaye-shaye, ka koma mutum na ƙwarai, an yi ma wa'azi. Cikin TS ɗin waɗanda muka ɗauka, wallahi akwai wanda ya mai da makarantar uba ne da ta mutu saboda shaye-shaye, ta mutu gaba ɗaya. Yanzu kuma ya almajiri ne, amma shiga wani hali sai shiga shaye-shaye, makaranta ta mutu. Yanzu ina tabbata muku ya mai da makarantar uban bakin gida ne ana karatu, bakin gidansu ana karatu. Haka za mu haɗa da malamai, muna psychologist masu saitin ƙwaƙwalwa, su rinka ganin waɗannan yaran suna tattaunawa da su. Mu ko bisa ga tsakanin Allah ɗan sakatare ce a ji a zaɓi mutum 15 biyar, kun ka sa ƴan uwanku mun ka taimu haka ba ƴan ƙwaya mun ka dawo mu ce tsahe ba mutum ba suna an ka ba su ba. Magana ta gaskiya. Saboda haka mu tsaya mu yi aiki, za ku je da za mu tsari. Tsarin namu na farko cikin misali Tsafe da ƴan doki duk lokacin mun gudata. Akwai form ɗin da za mu ba ku, ku je ku yi profile tsakani da Allah. Da gari kaza da gari kaza wasu ga matsalar ƴan ƙwaya misali. Wani matsalar kaza. Sai ku ɗauko, sai ku yi wani, sai ku ɗauki wannan garin. Ko da garin ku na in ba ciki ke ba sai ku bar shi, ku ɗauko inda ɗan garin ku. Wannan garin da ya wannan matsalar. Sai ku dawo ku zauna da masu garin nan. Da wa da wa kuka gani suna da matsaloli da yawa. Mutanen gari sai su waɗi, sai ku tsaro su. To sai ku zo da su. Sai ku zo ku gani, sai a duba gani wani irin taimako kamata a ba su. Wasu mata misali sun yi iya tela, sun yi ɗinkin tela. Wala wasu in sun kai kuka ga ɗinkin zanin gano da suke yi, za ka yi mamaki. Kuma cikin wata 2 sun koyi wannan. Wata 2 ko wata 3 sun iya shi. Ko shi ne wancan ko? Kawo mu gani da Allah. Zafi ce ko? To. Yanzu wanda abu wanda muka koyi su ya wannan. Eh. Kamar kamfani mana. Kamar kamfani. To yanzu muna da irin wannan, don Allah za mu tsaya. Buɗe mana shi. Eh, ba magana filin ba. Kada ka tashi sai ta. Yanzu kaga irin sakatare, Sai mana wannan kai mana shi jaye, sai mana irin waɗannan. To kun ga irin wannan yanzu, don Allah kana cewa ba na kan wani na ba. To tsafi an kai shi kuma masu koyo ne.
Bedsheet ko?
Kamin su kuɗi ƙwarya.
Bedsheet.
Eh, kamin su ƙware. So wannan kenan, haka za mu yi mu taimaki al'umma. To a taƙaice
Ya yake wannan material ne da
a taƙaice irin waɗannan abubuwa su ne muka fahimta. Ko ka ba mutum sana'a wanda ka shaye-shaye, ko ka ɗauki kuɗi ka ce ba a ba su tallafin 50,000, an yadda an ba shi, ba ina magana zakka don su zakka ba su ba su wace su zakka sun san waɗanda suka ba, ba irin wanda mutane suke ba. Gwamnati da jiha misali, ko ka ɗauki kuɗi ka ba ɗan shaye-shaye, ƙara ƙaruwa ɗaya da shi, amma gyara mai halin shi, ka tabbatar da ya ita ma ta ɗauki abin da gaskiya. In ma sun samu na duk taimakon da za su ba zuwa wanda shi social intervention, tunda don a taimaki mutane an kai shi haka, Allah kuma ya ce a yadda zakka don a taimaki mutane su cikin ƙangi, to a bashe shi ta hannun hukumar zakka su bi wanga tsari su taimaka ma al'umma. Allah shi mana jagora. A taƙaice kenan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za mu yi ku bayani. Sannan kuma akwai wasu 'yan rules, saboda aji ake, akwai ɗan tambayoyi da za mu yi, kada ku ji nauyin an samu na, saboda muna yi muna demonstration, sai a mana abin nan, ba mu haɗin kai. Akwai four keys approach, wato kamar yadda aka gabatar muku cewa aikin 'yan sanda da kuma sauran jami'an tsaro shine a ga mai laifi. A cikin aikinsu akwai a ga mai laifi, a kama shi, a hukunta shi. To su wannan suka zo, wannan Brighter Futures, wannan NGO da suka ce mana ai ba dole ba ne sai an kama mutum ya ga laifi sannan a hukunta shi, a dai hana laifin ma gaba ɗaya. Shi yasa da hukumar 'yan sanda ta ji wannan, ta ce to ai mu din ma yana cikin abin da muke so shine prevention. Kuma kamar da kuka sani, gara a hana abu da a ce a bari sai abu ya auku sannan a zo a kama mutum sannan a mai hukunci. Saboda idan kuka duba, mu ma abin zai taimake mu ta wajen resources ko wajen ɓannatar da kayan gwamnati. Ai ya fi ka tara abu da sai abu ya faru. Kamar misali, mutum ne kana ganin shi ya yi, misali a ce ya yi sata, sata akuya. Na farko sai ka samu 'yan sanda kamar guda biyu sannan zo su kama shi. Kafin su je wurin sai sun shiga mota, kafin su je su shiga mota sai an samai. Za a je a kama mutumin nan, in an kama shi an kawo shi, za a rufe shi a cell, a cell sai an ci da shi. To kuna ganin kuɗi ne ake ta kashewa. Bayan an yi haka za a kai shi kotu, a kotu ma wani abu ne daban, sannan a kai shi prison. Sun duk wannan abubuwan da kuke gani, to za ku ga akwai process da yawa. To idan ka zo wanda ma zai shiga ya abu, ka ga alamar cewa ko yana shasha ko kana yana abu, ka ɗauko shi ka ba shi tarbiyya, sannan ka nuna mishi cewa abun nan da yake bai da kyau, ga hukuncin wanda ya kaza, wanda ya kaza, sannan kuma bayan haka ka ba shi tallafi. To kaga wani dama saboda rashin sana'a yi ne da kuma rashin samun abun nan parental care ko kuma yanayin iyaye ko kuma yanayin abun nan, shi zai sa ya shiga. To in ya samu wannan tallafi zai ga ba zai ma shiga ba. To gaba ɗaya duk wannan abin da na faɗa, kun ga an riga an yi magani shi. Shi yasa wannan prevent din muka ce eh yayi daidai da ainihin abin da mun 'yan sanda. Sannan kuma muna son bayan wannan ku gano cewa me ke kawo wannan serious unorganized crime, me ke kawo shi, sannan kuma ta wace hanyoyi ne wanda mutane suke shiga. Kama a ce abinda muke fama da shi nan Zamfara, banditry, me ke kawo wannan mutane suna shiga suna ta'addanci, sai a tare su kada ma su shiga. Sannan kuma aikin ku ne na CPP ku ga zakulo mutanen da ya kamata a ba wannan tallafi, wanda ake ganin akwai abin da ke ce ma vulnerability, wayanda.
Suke kusa da shiga wannan abun. Akwai waɗanda za ka ga wannan 'yan ta'addan suna recruiting, suna sakawa su shiga. Wato za ku yi mamaki, kamar yadda shi coordinator ya fara gaya muku, yadda suke zuwa suna sa mutane matasa cikin wannan ƙungiyoyin ya yi ƙarfin tunanin mutum. Kafin mu ba da a ce a kama mutum a kai shi prison har a ba shi tarbiyya, in kana tarbiyyar mutum ɗaya, kayan ka gama tarbiyyar ɗaya sun samu kusan mutum 10 cikin wannan abu. Ai ko maganar informer da kuke gani, duk daga nan ake farawa. Shiga informer ma ya yi hatsari bisa ga shiga cikin abin nan, saboda informer zai iya sa a kama wajen a yi ta'addanci ga magari ɗaya gaba ɗaya garin. To duk yana cikin wannan abun. Ta ya za mu zakalo waɗanda suke ganin za su ma iya shigowa su shiga abin nan ɗinsu, a yi maganin wannan abu? Duk za a gaya muku wannan. Sannan kuma abin muhimmanci, bayan an gano wane ne, menene serious organized crime, ta wace hanya ake shiga, su waye waɗanda suke ake ganin za su iya shiga, a zo a dawo da su hanya, saboda hanyoyin suna da yawa. In aka ka bauɗe hanya, a dawo da kai hanya wadda take ta daidai. Sannan kuma ta ya za a zo a yi intervention design, a zo a tallafa. Kamar a ce a gari in aka gano cewa akwai garuruwa, amma wannan garin an yi samun wannan abu, in aka taso matasan kamar mutum 20 ko 30, ta ya za a zo a yi design, a zo a kawo musu, ta ya za a tallafa musu? Ku fahimci wannan hanyar da za a bi. Sannan kuma menene, saboda aka ce design ɗin nan da kuke gani, akwai maganar tallafi, kamar da zakka ta shigo mana nan. In kuka zakulo mutanen, kamar da aka fara gaya muku, wannan ya cancanta, wannan bai cancanta ba, idan kuka kawo, sannan a ba su training din, ku za ku gaya ma zakka ga abin da kuke buƙata. Ku zo mu a CSP, CPSG na state, kamar da kuma za a zo a gaya muku haka, ku CPPs ne, ku zo ku gaya mana. Idan muka yadda, sannan a zo sai a ba zakka, su ne last su za zama tallafi, su ga ina tallafin zai shiga, saboda su duk abin da ake ana so a yi shi tsakanin da Allah, yadda za a samu canji ga mutanen da ake so, su ne target audience wanda ake so a ba wannan tallafin. So bayan wannan abubuwan su ne muke son after the training kowannen ku in ya tafi zai ga ya fahimci wayannan abubuwan. So sannan za mu shiga daga daga kamar da ba muku alkawari, menene SOC, that is serious and organized crime. Wato in aka ce crime, idan na tambaye ku me ake nufi da laifi, wa zai bani ansa? Menene laifi? Shine crime. Menene laifi? Bismillah.
Taka doka.
Taka doka shine laifi. To bismillah.
Ko aikata abin da ba a so.
Aikata abin da ba a so. Yau taka doka, aika abin da ba a so. Kai ba wani yana daga hannu a baya. Bismillah al.
Gwamnati ta aza doka.
Na'am, da aza doka. To duk kowannen ku ya ba da idea. Wato laifi shine ka aikata, kamar yadda za mu haɗa abin da wani ya ce abin da ba a so, wani ya ce kuma taka doka. Laifi shine ka yi abin da ba a so kamar yadda ya ce, sannan kuma ya saba ma doka, sannan kuma za a hukunta ka kan wannan abu. Kun ga duk an haɗa gaba ɗaya, to shine laifi. To idan aka ce organized crime fa, serious and organized crime, kamar yanzu za ku haɗa wanda ya kamar misali a ce sata akuya da wanda ya je ƙauye su kusan 10 ko su 200 suka kwashe shanun mutane, suka tafi da jama'a, kidnapping. Akwai bambanci ko ba bambanci? Me bambancin wannan da wancan da na baku labari? Wannan mutum ɗaya da zo ya saci akuya ka kama shi, wannan kuma mutum 100 ne ko 200 su je, shine ake zo organize. Yanzu wanne ya fi muni ciki? Organize. To shi yasa muke cewa serious and organized crime. Idan kuka lura da ba ku abin nan, wannan nace mutum ɗaya shi ya je yi. Wannan serious and organized crime mutum nawa ne? Da yawa.
To abin da ake nufi da serious and organized crime shine laifin da za a aikata wanda ya kama daga mutum uku har zuwa sama, ko mutum 1000 ne, wanda za su haɗa kansu su zo su yi planning, su zo su samu su ba da kuɗaɗe, su samu mutane da yawa ciki, shine ake nufi da serious and organized crime. To a kan shi ne aka muke wannan duk magana za a yi, a kan shi ne ake yi. Kada ma a bari mutum ya shiga wancan saboda tsananin abun nan gravity din shi. To duk aikin nan da za mu yi, duk wani design da za a yi, ta yaya za a hana yaranmu, ta yaya za a hana ƙannanmu da sauransu shiga cikin wannan aikin ta'addanci? Yanzu idan zan tambaye ku, wa zai iya bani misalin serious and organized crime a nan Zamfara? Thank you, banditry. Sai me? Yauwa, kidnapping, sace mutane ba? Sai kato, yauwa, sai me kuma? Akwai wani abu wanda ke sa a yi. A'a, ai informer mutum ne, ba laifi ba ne. Laifi muke magana. Na'am, shaye-shaye. To shaye-shaye babban abu ne, banditry babban abu ne a nan. To ta yaya a nan Zamfara za mu ɗauki banditry misali da shaye-shaye da kidnapping, ta yaya za mu hana mutane ma shiga? Da ya zarar an zo za a ce a'a, ni ba zan shiga ba saboda kaza, ina da abin yi da sauransu. To duk shine makasudin wannan training. Da fatan kuna fahimta. Sannan kuma akwai abin da ake ce ma OCG. OCG yana nufin Organized Criminal Group. Wancan mun ce serious and organized crime, wannan kuma organized criminal group. Wato shi aka ce organized criminal group, wato ainihin mutane ne wanda suka haɗa kansu suna yin wannan da na gaya muku, serious and organized crime. Kun fahimci bambancin? Wayannan ainihin mutanen ne suka haɗu suke wannan ta'addanci. Waɗanda suke ta'addancin, wanda suka haɗu daga mutum uku zuwa sama, to su ne group. In aka ce group, kama ana nufin haɗuwa da menene kuma group? Yawa, kamar ƙungiya, thank you. Ƙungiya daga mutum uku zuwa sama su ne organized criminal group. To su wannan organized criminal group, wannan ƙungiyar da suka haɗa, su ne suke wannan ta'addanci. To ta yaya za mu hana wannan matasa da sauransu da shiga cikin wannan ƙungiya har su je su yi wannan ta'addanci? To haka ba ma bari suka shiga ba har su je su yi wannan. To shine ainihin abin da muke nufi makasudin na prevent, SOC Prevent. Kun riga kun ba da misalai na wannan serious crime, serious organized crime, wato wannan laihukan na wanda ake na haɗin kai. Wa zai gaya muna kamar to me yasa ba zai faɗi ba? A'a, me yasa ba zai faɗi ba? Ba taurin kai ba, suna da wani abu na sirri. Ko fahimce ni? Akwai suna da riƙe sirri tsakaninsu. To yana cikin ɗabi'unsu su riƙe sirri, kuma wani duk yadda ka yi ba zai faɗi sunan shugaban shi ba. Me yasa? Me yasa sun fi tsoron shugabanninsu? Na akwai wanda muka kama, muka ce wai ku me yasa ba ku tsoron iyayenku bisa ga shugabanninku? Suka ce a haba, ai can shugaba da kai wani abu kisa ne, amma iyaye na zai ta abu rashin mutunci wa iyayen shi da uwayen sun ce kaza bai yi, amma da wancan ya zo ce kai ka ba wannan abu, an gama. Shi yasa za ku ga ko sulhu aka yi, idan wani babba bai ce ka a yi ba, to ba za su shiga ba, su shiga. To me yake nufi kenan? Da biyayya ma ta'addancin da biyayya ma iyaye, wanne suka yi biyayya? To kun ga kenan suna da sirri kuma suna da me? Biyayya mai tsanani. To yana cikin ɗabi'unsu, suna da biyayya kuma suna da riƙe sirri. Shi ake nufi da alamomin da za ka gane wannan ɗan ƙungiyar ta'addanci ne.
Kuma bai shi ne kamfan ɗinsu ana koya musu yadda ake biyayya.
Na'am, to wannan kamfin ɗinsu shi ma yana ciki, shine enterprise, kamar business ne. Za a tsaya wurin kamar yadda ake koyar da mu ya za a yi mu abin kirki, to su ma haka ake koyar da su ya za a yi su yi wannan rashin arzikin. Shine enterprise. Allah saka da alheri. Bayan haka, bayan mun san yadda suke ɗabi'unsu da halayensu na loyalty, na biyayya da kuma shaye-shaye, kuma yawancinsu suna taimakekeniya ma junansu. Saboda abin da ya muka cewa tana da wuya ka ga in dai ba lokaci ya ɓaci ba, idan ɗan ta'adda ya zo suka kawo attack, jami'an tsaro suka furgaɗe su aka kashe wani, da wuya ka ga gawa na wurin. Ba ku taɓa ganin wannan ba? Da wuya ka gaggawa wurin ka zo ka ce ka kashe mutum kaza, ko kuma a ji mai ciwo su bashi. To saboda suna da taimakekeniya. Duk waɗannan abubuwan abu ne wanda su suke yi wanda suke cikin wannan serious and organized crime. Duk da kuma waɗannan ainihin ƙungiyarsu wanda suke taimakekeniya ma junansu. Abu na ƙarshe, saboda lokaci da kuma sauran 'yan uwana da za su zo, wani hanyoyi ne kuke ganin pathways to serious and organized crime shine entry points? Na muku magana menene organized crime, su wane ne abin nan OCGs, sannan menene ɗabi'unsu, sannan lastly wani hanyoyi ne suke shiga, me yake sa mutane suke shiga cikin wannan ƙungiyar ta'addanci? Akwai mai iya bamu dalili? Shaye-shaye. Na? Talauci. Thank you. Sai me? Rashin aikin yi.
Rashin gata.
Rashin gata kamar ya? Kamar uwaye. Na? Rashin kula iyaye, rashin gata sun tafi tare. So masha Allah, kun fahimci inda muka dosa. Saboda haka idan sauran suka zo, akwai kuma ai kamar abokanai ɓata gari, peer group, ko ba a shiga ta wurin. Kamar yan kana da abokanan banza za su jawo ka ka shiga ciki. Yawa, kamar akwai wanda faɗi ce talauci da sauransu, rashin aiki. Rashin aiki daga wane kenan?
Rashin abokan na gari.
Rashin abokan gari. To wannan abubuwan su ne suke sa mutane ko matasa wanda suna ake ce ma vulnerables, wanda suke don akwai wanda akwai ba kowa suke zuwa su yi recruiting ba. Yanzu idan mutum yana da gata ga iyayen shi, an ba shi karatu, an ba shi tarbiyya, ya tashi ya gama karatu, an ba shi aikin yi, da wanda karatun ma ya kasa yi a ƙarƙashin cewa ba za a yi mishi tallafi ba, abinci a gida ma da ƙyar zai samu cikin ya ci so ɗaya, da kuma cewa yana da wasu abokanai gehe wanda ko da shi bai shaye-shaye yana tare da su, wanne ne kuke ganin ɗan ta'addai zai samu da sauƙi ya shiga cikin ta'addanci cikin wayannan mutum biyu? Na ɗaya yana da gata, ya yi karatu, ya gama karatu, kuma yana da tarbiyyar iyaye, kuma yana zuwa wajen malamai yana ɗaukar karatu, sannan kuma ya gama aiki, ya gama karatu, an ba shi aiki. Na biyu ya kasa gama karatu, shi yasa ma bai ida karatun shi ba, sannan kuma ga tsananin talauci, uwayen shi ba su iya ɗaukar nauyin karatun shi, sannan kuma yana da abokanai wanda suke cikin garin, amma shi bai shaye-shaye, yana nan su zai aji kai zo mu je mu yi ƙwallo, da ya kuma gaban shi da sa shaye-shaye za a koma gida a shaye-shaye, shi bai yi. Wanne ne na ɗaya ko na biyu, wanne ne ɗan ta'adda zai saurin shigar da shi cikin ƙungiyar shi? Na biyu. Na ɗaya ko na biyu? To wannan na biyu shine muke so mai aiki a kan shi, kada ɗan ta'adda ya samu dama ya shigar da shi. Shi wannan alhamdulillah da dukkan alamu za mu ga cewa yana da sauƙi kuma ya bai da wannan raunin.
To wannan raunin da wancan ke da shi, wannan ne baku su ake nufi da vulnerabilities. He is vulnerable. To da sun zo sun same shi, ya bashi 5,000, 10,000, zai ce ga abin da nake so. Wani ba ma shigar da shi zai fara bai cika ga 10,000 da kaga motar yan sanda sa wurin, kai ka kira muta waya. Za a bashi waya, za a bashi kati, sannan ga kuɗin kashewa 10,000 ko 20,000 ko 5,000 ma. Kawai abin da za ka yi mun da kaga motar jami'an tsaro ta wuce, kawai ka kira mu. Da ta wuce ya kira, bai shiga ba kenan. To wayannan shine makasudin wannan training namu. Duk wani abu da zai baya za a gaya muku duk kan wannan abun ne. Su ne ake ce ma TAs. In aka yi selection kuka kawo su, sannan su ma za a zo a ba su wannan training, a cire su daga shaye-shaye. Wanda ke ma'amala da shaye-shaye shi ma a ciro shi. Sannan kuma daga baya babban makasudi a bashi tallahi ya tsaya karan kanshi, ko da ya gani ba zai shiga ba.